Ganduje da matarsa za su gurfana a gaban kotu. Hayaniya ta kaure tsakanin Tijjaniya da Izala akan mutuwar Mama Daso.
To wayannan abubuwan mutuwan da yake faruwa, 'yan fim, a gare ku wannan abun aya ne idan kuna da hankali. An muku wa'azi, an gargaɗe ku, an ce ku ji tsoron Allah ku bari. Har ma rikici ake da ku wai tarbiyya kuke karantarwa saboda iskanci da barna. Har malami ya fito ya magana ku zage shi, ku ci mutuncin shi saboda ba ku da kunya, ba ku da tsoron Allah.
Wallahi azim, da yawan 'yan fim ɗin nan sai sun riga masu ɗangalallen wandon nan shiga aljanna. Wato mutane ba san lamarin Allah ba ne da rahmaniyan Allah. Mutane su yi ta zagin wasu a bisa wasu dalilai kawai ta kan mutum ya aikata wasu kuskure, ka ji wasu na zagin su, su ce musu wa'innan kaza da kaza ne.
Lamari ya hargitse, ya yamutse, ya kuma rikice tsakanin gwamnan Kano Abba Gida Gida da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, inda ake ta martani ana aika zafafan maganganu tsakanin tsohon gwamnan na Kano da sabon gwamnan na Kano. Wannan tashin tashina dai tsakanin Abba Gida Gida da Ganduje ta ɗauko asali ne bayan Abba Gida Gidan ya bankaɗo wannan maganar ta bidiyon dala, inda aka ga tsohon gwamnan na Kano sanye da malin-malin, wato babban riga, inda ake ta miƙa masa sinƙi-sinƙin daloli ɗaure da kyauraye, shi kuma yana ta karɓa yana zirawa a cikin wannan babbar riga tasa. Lamarin da fitaccen ɗan jarida a jihar Kano Jafar Jafar ya bankaɗo cewa ai waɗannan daloli da ake bawa Ganduje na cin hanci ne. A lokacin da wannan bidiyon dala ya fita da kuma abin da Jafar Jafar ya bankaɗo cewa kuɗin cin hanci ne, a lokacin jihar Kano ta hargitse ta yamutse, an tafka muhawara da hayaniya akan lamarin, wanda har daga ƙarshe Ganduje ya fito ya yi magana inda ya tabbatar da cewa ai ba shi ne a cikin wannan bidiyo ba, kawai dai siddabaru ne irin na na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta. Wannan lamari kuma ya faru ne a lokacin da Ganduje yana gwamnan jihar Kano, wato a lokacin yana da kariya ta doka wadda ta hana a gurfanar da shi a gaban kotu a matsayinsa na gwamna, wanda yanzu ya sauka daga gwamna kuma wannan riga ta kariya ta rabu da shi. Don haka yanzu magana bidiyon dala ta dawo, za kuma a gurfanar da Gandujen a gaban kotu domin ya tabbatar da kotu abin da ya faɗa a baya cewa ba shine a cikin wannan bidiyon ba, siddabaru ne kawai irin na na'ura. Wata babbar kotu a jihar Kano ta sanya ranar 17 ga watan Afrilu na wannan shekarar da muke ciki ta 2024 a matsayin ranar da za ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje a gabanta. Sai dai a wannan rana ta 17 ga watan Afrilu ba iya Gandujen kaɗai za a gurfanar a gaban kotun ba, har da wasu mutanen inda ake musu tuhume-tuhume guda takwas waɗanda suka haɗa da karɓar cin hanci da karkatar da kuɗaɗe da kuma almubazzaranci da dukiyar al'umma da kadarorin gwamnati. A cikin takardar sammacin waɗanda ake ƙarar kuma za a gurfanar a gaban kotun sun haɗa da Abdullahi Umar Ganduje, Hafsat Umar, Abubakar Bawuro, Umar Abdullahi Umar, Jibrila Muhammad, Lamash Properties Limited, Safari Textiles Limited da kuma Lesage General Enterprises. A ƙarar wadda gwamnatin jihar Kano ta Abba Gida Gida ta shigar akan waɗanda ake zargi su takwas, ta ce ta haɗa shaidu mutum 15 da za su bayyana a gaban kotun a ranar da za a fara shari'ar, wato shaidun da za su tabbatar da cewa dukkan zarge-zargen da ake wasu Ganduje gaskiya ne, babu ƙazafi ko ƙage a ciki. Jaridar Aminiya ta rawaito cewa an tsaida ranar 17 ga watan Afrilu domin fara sauraron wannan shari'ar, wadda mai shari'a Usman Na Abba na babbar kotun jihar Kano mai lamba 4 zai jagoranta. Babban lauyan gwamnatin Kano kuma kwamishinan shari'a na jihar Haruna Isa Dederi ya tabbatar da cewa Ganduje da matarsa da wasu mutane shida za su gurfana a gaban kotun a ranar da aka ayyana domin kotu ta duba abubuwan da ya dace dangane da abubuwan da suka aikata da kuma yanke hukuncin da ya dace. Kwamishinan na shari'a na Kano Haruna Isa Dederi ya ce, abin da shi Ganduje ya kasa fahimta shine ba za ka iya gujewa ranar ƙin dillanci ba, tabbas za ta zo gare ka, kuma hakan ma zai zama izina ga dukkanmu da muke cikin gwamnati a yanzu. Dederi ya ƙara da cewa, Ganduje yana mai cewa ba za mu iya tuhumarsa ba, amma ya manta cewa daga cikin laifukan da ya aikata akwai waɗanda ke ƙarƙashin hurumin gwamnatin jiha.
To a halin yanzu dai idan Allah ya nufa, 17 ga wannan wata da muke ciki na Afrilu za a fara tafka wannan gagarumar shari'ar a jihar Kano, sai kuma yanda hali ya yi. Wannan kenan. A wani labarin kuma, matasan malamai a Tijjaniya da Izala sun fara tafka hayaniya da cece-kuce akan mutuwar jarumar fina-finan Hausa Saratu Gidado, wadda ake wa laƙabi da Mama Daso. To dama dai tun kafin wannan malamai da 'yan fim ba a ga maciji, musamman ma malaman da suka fi yin kace-kace da 'yan fim su ne malaman Izala. Su malaman Tijjaniya ba su fiye tsawaita magana akan 'yan fim ba, kuma idan ma za su yi maganar akan 'yan fim sukan sassauta lafazi. To a nan ma dai matasan malamai daga ɓangaren Izala da Tijjaniya sun fara tafka hayaniya, inda wani matashin malamin Izala ya fito ya kakkausar magana akan mutuwar Mama Daso. Sai dai shi ma wani matashin malami daga ɓangaren Tijjaniya ya fito ya mayarwa da wancan malami na Izala martani. Amma dai yanzu ga saƙon matashin malamin Izalar wanda ya yi shi a cikin kakkausar lafazi, daga bisani kuma za ku ji martani daga bakin matashin malamin Tijjaniya.
To wayannan abubuwan mutuwan da yake faruwa 'yan fim a gare ku wannan abun aya ne idan kuna da hankali. An muku wa'azi, an gargaɗe ku, an ce ku ji tsoron Allah ku bari. Har ma rikici ake da ku wai tarbiyya kuke karantarwa saboda iskanci da barna. Har malami ya fito ya magana ku zage shi, ku ci mutuncin shi saboda ba ku da kunya, ba ku da tsoron Allah. Ba komai ba ne a wurin ku, wanda zai faɗa muku gaskiya shine makiyinku. Idan mutum ya faɗa muku gaskiya ku ce ya nema muku sana'a saboda rashin tsoron Allah. Su waɗanda suka gabata kowa sai an biya shi bukatansa, duk wanda zai je shi a nemi kuɗi ta hanya mara kyau shikenan sai ya ce idan ba a nema masa, yanzu ɓarawo in ya zo zai sata kenan, idan ka zo ka ce mai bar sata sai ka ce masa yin, sai ya ce maka sai ka nema mishi sana'a kafin ya bar sata. Wallahi wayannan mutuwan da kuke ta yi, mutuwan nan kun gani babu jinkirtawa, mutuwan nan takan zo ta kwashe ku ne lokaci ɗaya. Ya kamata ku yi tunani ku hankalta. Kwanan nan wani ɗan fim ya mutu, director na fim, kuka ta yaɗawa a social media. Ya kamata kuma aka ce ba a sani ba, an wuni da shi, an kwana da shi lafiya lau, kai aka ji labarin menene rasuwan shi. Amma mutane da dama ba su hankaltuwa, wane ya rasu, menene ya ɗauki ran wane, ma'ana abin da ya sa wane ya rasu, mautul wani irin mutuwa yi. To idan ka duba irin waɗannan mutuwar da mutanen nan suke yi.
To yanzu kuma ga abin da matashin malamin Tijjaniya ya faɗa akan wannan mutuwa ta Mama Daso da kuma martanin da ya mayar wa wancan malami na Izala.
Wallahi al'azim, da yawan 'yan fim ɗin nan sai sun riga masu ɗangalallen wandon nan shiga aljanna. Wato mutane ba san lamarin Allah ba ne da rahmaniyan Allah. Mutane su yi ta zagin wasu a bisa wasu dalilai kawai ta kan mutum ya aikata wasu kuskure, ka ji wasu na zagin su, su ce musu wa'innan kaza da kaza ne. Yanzu ka kalla baiwan Allah nan da su irin mutuwan da ta yi na ban sha'awa, wanda cewa aka yau ɗan na azumi 30 ɗan nan da aka ɗauka, Allah ya ba ta ikon yin sahur, ta yi sahur sannan kuma da niyyar cika wannan azumin nan na 30, da yake Allah ya rubuta cewa ba za ta kai na 30 ɗin nan ba sai ya karɓa rayuwanta a yau ɗin nan. Dan Allah dan annabi mu duba irin karamci na Allah da kuma irin rahmaniya Allah. Babu wanda za a ce a yau bai mata zato ba bayan jin mutuwanta, bai mata zaton alkhairi ba da kuma jin hanyar da ta tafi. Mu duba kullum kamar yadda ya zo hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullum Allah yana yanta bayansa daga shiga wuta. Mutum ne ya cancanci ya shiga wuta, amma a watan Ramadana Allah sai ta yanta mutane daga shiga wuta. Yanzu ina masu zaginta, ina masu ce mata gashi gashi. Yau kun dai ga yadda dai ta ƙare rayuwarta, ga rayuwarta yau yadda ta ƙare da azumi a bakinta, da azumi a bakinta da ibada, wanda ko bacci kake a matsayinka na mai azumi lada ake rubuta maka. Yau dai ga dai yadda baiwan Allah nan ta ƙare. Na san masu suka sun yi, masu zagi duk sun taɓa yi mata, amma da yake aljanna ba taka ba ne, ba ta ubanka ba ne, ba ta uwarka ba ne, na Allah ne shi yadda ya so yake ƙadara alaman ya sha'u, shi yadda ya so yake lamarinsa.